Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru da muke bi wajen ƙirƙirar waƙa da ƙirƙirar karin sautin waƙa da ƙirƙirar ƙafiya a cikin waƙa da jeranta ƙafiyar a cikin waƙa har zuwa kan gaɓar rera waƙa. To alhamdulillah, a kowane lokaci muna ci gaba da ina cewa a ci gaba da mana subscribing na wannan tasha tamu, ana yaɗa mana ita, sannan kuma ana labarta mutane ita domin 'yan uwa su ringa amfana. To a wannan lokacin ma za mu ɗora daga inda muka tsaya, muna magana ne akan gundarin ita kanta waƙar. To a yau nake son za mu ɗauki wani jigo ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan ko filolin da suke ɗauke da ita kanta waƙa. Babbar fila ce wanda ya kamata mutane su yi la'akari da ita sosai. Dama an san filolin ba sa wuce ka ƙirƙirar wa kanka kari mai daɗi, salo kenan, a kari mai daɗi, sai zubi. Shine abubuwan da zaka zuba a cikin waƙar, kalmomi da irin hikimomin zance da zaka zuba a cikin waƙar. Sannan sai salo, shine lauya waƙar ko rera ita kanta waƙar. To yau abin da za mu yi magana akai shine akan shi rera wasu, wato voicing. Yadda za ka yi voicing ko kuma jigon voicing, abin da yake babban jigo ne shi voice a cikin waƙa. Jigo ne wanda hanya ce da yake sa waƙa ta yi daɗi gaskiya, kuma ta karɓa a kunnen mutane, ta daɗaɗa, mutane su ringa sauraron ta sosai. Shi wannan rerawa abu ne wanda ya danganci sauti na shi mawaƙi da kuma sarrafa sautin. Shi sautin nan ba sakakaka ake sakinsa ba, sarrafa shi ake, a riƙe shi ko kuma a saita hanyar fitar shi, sannan kuma ana sakinsa cikin gwalangwaso da rangwaɗa na hawa da saukar murya. Shi ne a rerawa kenan. Shi sa rerawa ba irin furucin normal magana da muke yi ba ne, irin wannan maganar da nake yi daban, kowa duk wanda yake magana yana yi. Rerawa kuma irin sautin da ake fitar masa da shi wannan daban, shi sa kuma ba kowa ne ya iya rerawa ba. Akwai wanda bai iya rubutun komai a waƙa ba, in ka ce ya rubuta maka baiti ɗaya ka bashi babban aiki. Amma kuma in rerawa ce za ka ji yadda waƙar za ta yi. Rerawa tana ɗaya daga cikin abin da ke sa waƙa yayi daɗi sosai. Ko waƙa ba ta yi daɗi ba, misali salo kari na waƙa kenan, ba kowa yayi wa daɗi ba, to rerawa tana sawa wannan waƙar ta yi daɗi. Idan waƙa kuma za ka ga waƙa a ƙa'ida wannan salon waƙar da zubin waƙar ya yi daɗi, ya yi kyau, amma rerawa sai ta sa a kasa gane ainihin daɗin waƙar. Saboda me? Sakakaka ake yi, ba a san yadda ake sarrafawa da saitin murya ba. A wannan topic ɗin nake cewa ya kamata mutum ko kuma masu sauraro, ka san ainihin sautin muryarka, sannan kuma ka ringa ba iya sauraron waƙa za ka ringa yi ba. Idan kana sauraron waƙoƙin professionals, ka ringa a ayyana yaya kake jin fitar sautin muryarsu. Ka yi ƙoƙari ka kwatanta da irin naka, especially irin mawaƙin da ya fi burge ka. Ban ce ka kwaikwayi irin muryarsa ba, a'a, irin yadda yake sarrafa muryar tasa. Kai idan ka zo ka ce za ka yi, saboda wani zubin idan an faɗa ba a ganewa da wuri. To amma idan kana saurara sai ka ce to bari ka kwatanta yadda wane ya ɗaga nan wajen, ko yadda wane ya sauke nan wajen, ko yadda wane ya bass a nan wajen. Ka ji kai ma idan muryarka za ta iya yi. To wannan yana taimakawa wajen gano ainihin sauti ko kuma ƙarfin sautin muryarka da low ɗin muryarka. Saitin, ƙarfin saitin sautin shine ƙarfin da zai sa ka ɗaga muryarka zuwa wani adadin ƙarshen ɗagin muryarka. Low ɗin kuma shine yadda za ka kwantar da muryarka, kai bass, kai babban murya, yadda daga nan shine ƙarshen faɗin muryarka. So wannan shine zan fara ba mu assignment cewar idan mutum yana sauraron waƙa, ya ƙoƙari ya gane wace irin salo da murya shi mawaƙin yake amfani da shi. Kai kuma sai ka ce bara ka yi ƙoƙari ka kwatanta da irin naka muryar, ka.
Ji idan za ka yi a saiti, za ka ji ana ɗagawa ko saukewa. To kai ma idan ka zo a saitin gaba-gaba, a hankali a hankali, har zuwa lokacin da za ka ji kai ma ka ji wannan level ɗin. To wannan shi daga inda za mu tsaya. Kada a manta, ni suna na Isaac Tasu Nasiri, wanda aka fi sani da suna Istanash, nake cewa a ci gaba neman subscribe wannan tasha tamu, ana yaɗa mana ita. Sai wani jikon idan kuma Allah ya sake haɗa mu. Na gode.